من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجوها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار, ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani dai, ba mu gushe ba, muna nan cikin suratul Hajj, a cikin aya hajji, cikin suratul Baqara, aya ta 196. Jiya da shekaran jiya duk fankan farko farkon ayan muke, wato faɗa Allah da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku tsaye da hajji da umara don Allah. Duk dai kan wannan aya, kai daidai wannan mahallin shine muke kuma ƙoƙarin yin bayani ga abin da wannan kalma ko wannan kalmomi ko wannan jumla cikin wannan aya ta kunsa da kuma tafsirinta. Fatanmu Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa yau da kullum, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki da mu da ku duka ya ba mu ikon yin ibadoji karɓaɓɓe, da na hajji da na umara da na azumi da na sallah, zakka da dukkan sauran abubuwa na ibada. Muna roƙon Allah madaukakin sarki duk abin da za mu yi da ya zama wajibi, Allah ba mu ikon sauke shi bisa ga wajibi irin yadda Allah ya ce. Wanda kuma yake na mustahabbi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin shi don neman lada wurin Allah madaukakin sarki. Za a sake karanta aya insha Allah don mu ci gaba da tafsirin abin da ke cikinta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا ولا فمن كان منكم مريضا أو به أذى من بعد ففدية من صيام أو فإذا ذلك
Na. Subhanallah. Wato dai can faman tamatta'a ba za a yi ɗauri ba, ba za a ce tamatta'a ba. Allah ya sa mu dace. Insha Allah kahin mu ci gaba da tafsirin kamar yadda muka saba, wato akwai bayan Allah da suka ce a sa su addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya musu buƙatocinsu. Na farko akwai bawan Allah nan wanda jiya da shekaran jiya da muka fara karatu nake sanar da ku ƙaran mahaifiyata ne, baya da lafiya, an kwantar da shi Federal Medical Center. To jiya cikin dare Allah ya masa rasuwa. A mun yi da sa ɗazu da ƙarfe 11 a gidansa da ke nan Kangiwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa iyakar wahalar kenan. Jiyar da ya sha Allah ya sa ta zama mashi kafara ga kusakuransa. Mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani inna mu ajalin ya zo. Iyaye, kakanni, mataye, ƴaƴaye, jikoki, surukai, ƴan uwa, malamai, ɗalibai, wanda Allah ya rasuwa duka muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wanda ke da rai tare da mu muna roƙon Allah da mu da su duka Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Saura bayan Allah wanda suke kwance asibiti yanzu haka da wanda ke kwance gida, muna roƙon Allah ya warkar da su ya ba su lafiya. Akwai Dr. Abdulhadi Abdullahi Yaman, shi ma baya da lafiya, yana asibiti, na gano shi na zo General Hospital. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa marasa lafiya waɗanda duk gida suke suna ta lallaɓawa da ciwon nan. Muna masa addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu fama da matsalar ƙafafuwa, wasu ma na Abubakar Alkasim, wasu Alhaji Usman Sarki da makamancin waɗannan, duka suna fama da matsalolin ƙafafuwa. Duk da dai wani abu ya zo suna tallabawa su taka. Muna masu addu'a Allah ya warkar da su ya ba su lafiya. Ciyaman na masallaci shi ma muna masa addu'a, ciwon kafa da yake fama da shi da ɗan lallabawa da yake duka Allah ya ba shi ƙarfin jiki kuma ya ba shi lafiya. Alhaji Bishir Gida shi ma da ke fama da matsalar ido, muna masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Saura mu duka kowane da kwai ciwon da ke damunsa, ko wanda ya fito fili ko kuma ɓoye, amma kowa ya san abin da yake ji, kowa na da matsala irin tashi. To muna roƙon Allah dukkan wani mai ciwo Allah ya warkar da shi ya ba shi lafiya. Wannan bawan Allah ɗa ga Ahmad Hassan wanda waɗannan 'yan ta'adda suka riƙe hannunsu, muna roƙon Allah ya maido shi gida, ya ceto shi, ya dawo da shi ga iyalansa. Wasu bayan Allah na zo bayan mun gama jana'ida suke sanar da ni cewa an zo wannan university ta Huduma an ibi yara, ba a yi ko ma nawa ba ne, an tafi da su, 'yan ta'addan sun aje babura su suka tai da su. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kuɓuto da su ya maido su gida wajen iyalansu lafiya. Da kowaɗanne iri ne, da ɗaya mata ne ko maza ne, duka dai muna roƙon Allah ya sa musu mafita. Saura waɗanda aka ɗauka ɓangaren Faskari, Babu shakka nan ma an zo an yi ta'addanci, an yadda aka ga dama, an tafi da wasu. ‘Yan ta'adda sun zo da baburansu, sun yi abin da suke so, sun tafi. Muna roƙon Allah da ƙarfi ikonsa, wannan bayan Allah da aka ɗauka, Allah ya maido su gidaddajinsu wajen iyalansu lafiya. Allah ya sa musu mafita. Zamfara, a wasu ƙauyuka da suka bugo mana su ma kan dai wannan matsala ta ‘yan ta'adda. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kuɓuto da waɗanda aka tafi da su. A ko'ina da inda Boko Haram suka kai hari, muna roƙon Allah madaukin sarki ya kauda mana waɗannan matsaloli gaba ɗaya na Boko Haram, banditry, lakuranci, bindiga daɗi, duk Allah kauda mana shi cikin ƙasar. Akwai wani bawan Allah da yanzu Malam Ibrahim ke gaya mani, yana bisa kasuwanci shi, ‘yan damfara sun damfare shi da kuɗi sun kai miliyan 80, kuma duk sun kama gabansu. Sun kwantar da shi, sun jefa shi cikin yanayi. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah ya tona asirinsu inda duk suke, Allah ya tona asirinsu, Allah ya maido mai da kuɗaɗensa. Akwai wani bawan Allah ma daga Kano da matarsa take sanar da ni cewa wasu 'yan damfara sun mai damfara tun kwanan baya, don Allah a sa su addu'a. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya maido masa shi ma kuɗinsa, shi ma kuɗaɗe ne masu yawa. Allah maido mai kuɗaɗensa. Allah kuma ya tona asirin waɗannan 'yan ta'adda wanda ke damfarar mutane su ta yi masu da kuɗi. Sannan muna jawo hankali ga dukkan kowa da kowa da sauran al'umma cewa ai hattara, ai hattara, ai hattara. A cire ƙoƙarin sai ka zama miloniya cikin lokaci. A duk wanda zai zo ya gwada ma in kai kaza za a ba da kaza, kuma ka kuskura ka biye mai, zai kwantar da kai, jefa ka cikin bala'i. Ƙarshe ka rasa duk wani abin da kake da shi. Don haka ai hattara, kowane ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Arziki na Allah ne, ya nemi kowa arziki sanda ya so ya azurta shi, yana wadata kowa sanda ya so ya wadata ka. Kuma idan Allah ya biyo ka miloniya, duk yadda ka kai ba ka zama. Idan Allah ya ka miloniya kuma sai ka kai, ko da ka ko ta ina za a yi maka ƙawa angulu, a nemi a tsaishe ka, ba ka kai ba ka zama. Hassada, jin zafi, baƙin ciki bai hana ka kai inda ka kai. Don haka muna kira ga kowa ya hattara, musamman ba ma za mu ce 'yan kasuwa ba, don wannan matsala ba wanda ba ta shafa. Sannan muna kira ga masu sata account na mutane su hacking na account ɗin ko makamanci wannan, su ta zara kuɗi cikin lokaci, su zare mutum tas. To muna kira gare su ji tsoron Allah. Duk wanda ya sa ma kanshi cuta, har abada, har abada bai cin nasara. Duk wanda zai ƙoƙari sai ya cuci wani, to har abada ba zai ci nasara ba. Don haka mutum ya tsaya ya roƙi Allah, ba abin da ya gagara Allah ya ma. Kuma duk abin da Allah bai ne za ka same shi ba, ba ka samu shi. Kuma abin da Allah ya nufi za ya zo maka, to in kai haƙuri ta halal zai zo, ba sai ka yi cuta ba, ta halal zai zo maka. Kuma law sabara al-qatilu da matal maqtul, da mai kisa zai yi haƙuri, wanda kai ne ya kashe wa ma mutuwa zai yi. Dama bai wuce wannan ranar da kai targetin za a kashe shi. To in ka kashe shi kuma ka ɗauki komi na shi ka ɗauka ma kanka. So da ka yi haƙuri kana nan zai mutu. Domin ita mutuwa ba sai da rashin lafiya ba. Galibi dai an fi kawo rashin lafiya Sababi na mutuwa. An fi kawo tafiya yaƙi ko tarzoma sababi na mutuwa. A'a, wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab wal maut wahid. Wanda duk bai mutu ba ta hanyar takobi, zai mutu ba yana kwance shi gida. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Kuma da yawa mutumin da ke garas lafiya lau, sai a waye gari na atu na atuhu qabla sabahi. Da kana ganin shi lafiya lau, ka ce ai da shi muke sallah asuba, to kahin sahe ta ida wayewa ya tafi. Allah kenan. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani in ajalin mu ya taho. Babu shakka mu duka bayan Allah ne masu kusakurai, masu zunubai wanda ba su da iyaka. Muna roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu, ya yafe mana kusakuranmu, kuma kada ya kama mu da kusakuranmu ko ya suke. Mu ta addu'a jama'a, mu ta neman gafara Allah. Kada mu naɗa kanmu cewa a ai kai kana ganin kai waliyi ne min awliya illahi, ko kuma kai kana ganin tunda ka tsara sallah kana kaza kaza ka ƙetare. Duk ba shi ba ne. Kai dai ita addu'a Allah sa ka dace, kuma kalli laifinka ko ya yake, ka dukuwa kan shi ya matsa ma ya dame ka. An gane? Kada ka damu da yawan ibadar da kake yi, wannan ka ta sa ka ruɗu ka riga ganin kai ka sha. Ba haka ba ne. Kai ta roƙon Allah dai ya sa ka ƙetare, kuma ka cika da imani, kuma ka tsame zuciyarka daga tunanin cutar da wani ko zaluncin wani. Allah ya sa mu dace. Akwai wani bawan Allah da ya ce don Allah in jawo hankali, wasu na nan na yawo da fatawar cewa duk wanda ya ci abinci da gangan haka kawai yanzu da sai ya kawo maka kwanon shinkafa da mai da salat yana ƙamshi, ka cika cikinka kuma ba ka da komi wurin azuminka, azuminka bai da komi. Wannan taɓargaza mu guje ta, mu guje ta. Ko jahili ya ji wannan ya san da magana, gawa ta kama mai wanka, ko ba ka ba? Eh, ana ci ma gawa wanka kaga ta shaƙe mai wankan kuma ta ki magana, ai ka san da magana fihi kalamu, ko ba haka ba? Allah ya sauke, Allah ya sauke. Don haka ya kamata malamai masu irin wannan su ji tsoron Allah, kar su ɗora mutane bisa ga abin da zai zo ya kawo masu matsala. Ga reference nan zan ba da, duk wanda ya karya azumi da gangan fa alaihi alqada, sai ya rama shi. A je a diba Rawayul Bayan fi tafsir ayatul ahkam, a diba ahkamul Qur'an da Jassas, duka ƙarƙashin ayoyin azumi inda Allah tun daga inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun zuwa shahr ramadana الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون zuwa ayar da ta magana kan addu'a wanda ya ta magana kan azumin ba. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Da fada Allah da ya ce illa lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, zuwa ƙarshen ayar da ake cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tattaqun. To mu je mu diba hukunce-hukuncen da suka zo ƙarƙashin wannan aya, za mu ji hukuncin wanda ya ci abinci da gangan cikin watan azumin Ramadana.
Da gangan, ba nasiyan ba. Man akala wa huwa nasi, wanda ya ci kan mantuwa, to shi wannan shi na kai maganganu guda biyu. Shi ma bisa ga hadisi da ya ce wanda ne ya ci sha bayan da ba za ba Allah wasu ka Allah ne ya ciyar da shi, shayar da shi. Kaga wannan nasiyan ne, amma kawai ka bigi iska, ka girbi abinci, ka goge bakinka, kuma kai ka ce babu komi, ai ka ma mai da addini wasa. Shi kuma addini ba wasa ba ne, addini ba wasa ake da shi ba. Don haka ya kamata a riƙa sanin maganganun da za a ɗora mutane kansu, ko da ka samu wata magana ta shaziya ko wani malami da ka ji ya yi wata magana, kila kai baka fahimce shi ba, kuma ka zo ka hau kanta, ko ka diba wata mas'ala wanda kai baka fahimce ta ba, baka bi ta ba bi dukka inda ulama, me malamai suka ce kanta, to kar ka zo ka yanke hukuncin da bai kamata.
Fasadun ثم قضوهما على ما بينته السنة فيهما. Shi ne ma'ana ku ba da yadda aka ce ku yi hajji da umara don Allah ku yi su. Jiya na yi bayani yadda ake umara da yadda ake aikin hajji a taƙaice. To ku cika su haka. Da mai misali ya wuce Allah ya gama aikin hajji sai ce khudhu anni manasikakum, ku riƙe ba da kada ku gani na yi ɗin nan, ku yi ta haka.
Manasik.
An gane? Don haka kenan da hajji da umara ana son ka yi su irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana yadda za a yi su, ba yadda ka ga dama. To idan an samu barna kana cikin sai aka samu kuskure, hasala bainahuma fasadun, ko da an samu barna ciki, in shartiyya wa in hasala bainahuma fasadun, ko da an samu wata barna tsakani, kana cikin aikin hajji sai wani abu da ya zo ya kawo maka tangarɗa, ya kawo maka matsala cikin hajjin ka ko cikin umararka, to nan ya za ka yi? To dole dai ka cika su, saboda faɗa Allah da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kenan shine malamai ke cewa idza fasala al-hajj wal umra wajaba itmamuhuma wa qada'uhuma. Idan hajji ko umara suka ɓaci, ina son fassara muku faɗan nan malam da ya ce wani hasala bai na kuma fasara. To idan hajji da umara sai suka ɓaci, to dole ne mutum ya cika su kuma ya rama su. An gane abin da ke nufi? An gane matsayin in ta magana ba fahimci da kana cikin aikin hajji ko kana cikin umara sai wani abu ya taho mai ɓata hajji, kamar me ba zai gane ba? Kamar yin jima'i, kaga hajji ya ɓaci ko umara ta ɓaci ko, to dole ka cika ta haka, kuma dole ka rama ta daga farko.
Sai ka ida.
Da ƙwarai da gaske, sai ka ida wannan yayi da kai ƙarshe, sannan kuma sai ka shekara mai zuwa sai ka dawo ka yi shi. Ba ca za a yi ka dawo ka rama hajjin daga baya. Ha, ka je ka tsayo haka kai kaɗai, kai zama mai na kai kaɗai, sai ka bari sai wata shekara sannan kowa ke yi, sannan ka dawo. Kashe wasu kuɗin su waje wa kanka.
In baka samu hali ba.
In baka samu hali ba, ana nan ana bin har da ka samu. Wannan dai ba zama ba. An ko da an kira ka alhaji, ba ka cancanta ba. Ko da ke dama alhaji ai title. Dan gara ma ka sa babban riga ka zo sai a kira ka alhaji, ko? Kuma kila ko gaba ba ko wannan ka ne ba. Amma sai kira ka alhaji ko ka ne amsa ko? Ce don Allah alhaji ina son magana da kai, ka ce to, ka ji ya ce, ha. Wannan dama title shi ko a kira ka alhaji ko ka a kira ka Duk ɗai kada kai wani tsawon ɗan uwan mahillaci ya je hajji, ya je hajji ya dawo, aka ce sannu Alhaji, ya ce yawa. Ya ƙara komawa hajji ya dawo, aka ce sannu Alhaji, sai banza da kowa ya ƙyale. Ya ƙara dawowa, aka ce sannu Alhaji, sai shi ya ki magana. Alhaji magana ya ce, jama'an nan na san tsaba hasada ce, hajjin nan na je, na je, na je, ba da karan ba wurin ba da karan ba, amma ko ku wuce wani babban mukami ko kai ta sama, ai kun kawo da kasa kasa, amma kullum Alhaji ɗaya tan. Ya kamata a wuce mai daga Alhaji kamar gazar da yake ce ba za mu faɗe ta ba. An gane idan ka kuta sun kai hilali. Akwai wani shi ma da muka je hajji da shi, wanda shi burin shi kawai ya samu ya isa a sa mai haƙuri. Za ka muna zuwa Madina, sai gangamanci wani yan labai a kai ne inda za a tsaida wani gefe kuma a sa mana haƙuri. Na ce ai gefe ba sai an tsaida ba. Ya ce a tsaida ba a kai shi inda za su tsaida gefe a sa mai haƙuri. Na ce to ai hajji ba kama yi ba tukun, har yanzu ba ka zama Alhaji ba. Ya ce ashe ne ce ƙwarai kam. Ya ce ga shi ganin manzo har an kai shi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko me ya rage? Na ce akwai ko abin da ya rage da har yanzu ba ka fara aiki hajji. Ya ce shi dai ce mai aka yi Madina ake sa haƙuri, Madina ake tsaida mutum gemi, ya zama cikakken mutum. In dai ba so nake asarar kuɗin shi ba, to a kai shi a sa mai haƙuri da hajji. To kun ga wato yana daga cikin abin da ya sa muka yi ta ba da shawarwari lokacin kan sanya ma alhazai bita, aka saya musu yanzu kayan su dai ana ta koyar da su yadda za su yi aikin hajji da yadda za su yi umara. Amma dai abun bakin ciki, wani lokaci duk sai ka gama karantar su ma ka yi komi, sai ka ga mutanen ashe sanda ake karatu hankalinsu ma ba nan yake ba kwata-kwata. Dan mutum ya je tafka wata taɓargazai sai ka rigima da shi. Wani ma za ka shiga ya ɗan binni ne, ana ta kankan ba, amma sai ta sai tafka taɓargaza taɓargaza ne ko wancan mutumin daji shi ya je dama ba mamaki ana expecting ya haka, amma ɗan binni in yi wata ɓanna ya ta taɓargaza sai ka ta mamaki a aka yi mai wani. Allah ya kyauta. To nan Allah ya umarce mu mu cika hajji da umara don Allah. Ba yadda za a yi hajji da umara ba tare da ilimi ba, jama'a. Shi yasa wajibi ne kowa ya yi ilimi, ya san yadda zai yi ibada. Ibada kan duka ba ta zama karɓaɓɓiya in ba tare da ilimi ba. Don haka mu dage neman ilimi da fahimta yadda za mu bauta wa Allah, don ƴan rayuwar nan ka takaitacciya ce ƙwarai. Idan haka kuskura ka koma ma Allah baka san yadda za ka bauta mishi ba, to ka tafka asara. Allah ya tsare mu. To shi ne aka ce nan ko da wata ɓanna ta afku ga hajjin ka ko umararka, wajibi ne dai ka cika su haka. Wa innama yajibu itmamul Hajj al-fasid haythu tamakkana min wuqufi 'am al-fasad wa illa tahallala minhu bi fi'l umra. Yayin da aka ce ka cika hajjin ka ɓannatacce wanda ya baci, shine wanda ka samu damar yin tsayuwa Arfa. An gane, ka samu damar yin tsayuwa Arfa, sai wani dalili ya zo sai hajjin ka ya baci. To idan ka ba haka ba, a wani abu ne wanda ba jima'i ba, sai sa hajjin ka ba zai yi ba, aka tsaida ka ga hajjin ba zai yi ba. To kawai nan take sai ka yi tahalluli, ka yi umara, kamar da shi umara ka yi tahalluli. Ka riga ka sa haramin ka, ka ce nawaitul hajji wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ka yi niyyar hajji ifradi kenan. Da ka ce nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, kana niyyar ifradi za ka yi. An gane, idan to za ka yi tamattu'i ne, to tuwon umara ka za ka ce nawaitul umrata wal Hajj wa ahramtu bihi Ta'ala wa labbaik Allahumma umratan wa hajjan. An gane? Idan za ka yi kirani kenan, idan za ka yi kirani ba ta mutum, idan za ka yi kirani za ka ce nawaitul umrata wal hajja wa ahramtu bihima lillahi ta'ala wa labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Idan ka za ka yi hajji tamattu'i, sai ka ce nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Idan ka gama umara ranar lokacin aikin hajji, sai ka ce nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala wa labbaik Allahumma hajjan wa labbaik Allahumma umratan umara ce. Ana gane ko? To tun da yanzu kai ne yin aikin hajji da ka sa harami, ka fara labbaik Allahumma labbaik, sai labari ya zo, sai aka ce an killace zuwa Mina da zuwa Arfa, ba za a da samu damar yin su ba saboda wasu dalilai, wani security ko wani. To nan take sai ka tahalluli, ka juya shi koma umara, sai ka je kai tawafi, kai sa'ayi, kai aski, shikenan ka gama umarka. An gane? Hajji kuma sadda Allah ya ba da iko aka saki wancan kangi da aka sa, sai ka je sai ka yi. Kamar wata shekara 97, ina ji 97, ban je aiki hajji ranar 8 ga wata har mai sami da dare, sai aka wata irin wuta mai tada hankali, ko ina ka diba sai ka ga wutar kamar ɗin kalaki. Mutane sun mutu da yawa, aka yi ta gudu, aka yi ta gudu, ana hawan duwatsu. Akwai wasu waɗanda mu uku muka yi dunkule wuri guda, muka yi gudun fanfalaki tare. Akwai dattijo malami, Allah ya masa rasuwa, dattijo ne sosai, amma duk sanda na waiwaya sai in ji shi riƙe da rabina, ya riƙe kam, kuma duk gudun nan da shi muke yi. Da na ɗan tsaya da wuta sai ce mu je ma da hau dutsen nan ƙara sama, ai dai ta hannuni kawai zai da mun tashi kawai mu koma maka shi kenan, mu koma maka tunda Arfa gobe ba za ta zo ba, ana wannan mutum a sai da ko mu kama hanyar maka kawai mu ruga mu ta gudu. Ikon Allah, muna saman duwatsun nan sai aka samu aka shawo kan mutum. Su dama askara suna ta cewa ilal jabal, ilal jabal, kowa ya hau dutse, kowa ya hau dutse. Duwatsu ne malam, tashin su sun yi tashin masallacin, manyan duwatsu, kuma ba mata takala, haka muka hau su, mu ba sojoji ba kuma ba training. Shi kaga dama idan ka ga ki gudu, za gudu ne mai zuwa da abu ya zo sanda ma kai shi ma ka sani. Muna can sama aka kashe wutai, aka samu aka ce to an controlling nata, kowa zai dawo, amma ka ba mu iya saukowa, ba mu iya saukowa. Sai da aka tallafa aka yi sauko mutane muka biyo ci wanda ake, amma inda ƙara zuwa aka gangare a zai, amma tun da an samu lafiya mun zo cikin aminci, to kowa ya sauka, tsoro muke kada mu halaka. So idan da ba a fata sai wutar ta yi tsayawa, kun ga an samu insani, wani abu ya zo ya take ce wata lalura, to nan take sai mu tahalluli, shi ke. An gane ko? Nan take sai mu tahalluli. An fahimta? Ko kuma bayan mutum ya riga ya ɗaura haramin shi ya komi ɗan 8 ga wata, ya zo yana jiran tafiya, sai lalura ta kawo ya faɗi. Kamar da ake hawa mota da ciya-ciya, ba kamar yanzu ba. Da za a mota sai an yi banke-banke da ture-ture, mu baƙaƙe amma haka ake a hauta da ciya. Su ko jajjaye sai ga sun taho cikin oda, cikin layi. An gane? In ma wani zai kauce sai a ce, "Please join the queue," sai dawo sai bi layi. Amma mu ina wani queue, mu ba wani queue ai. Kowa gani yake za a shi, da haka sai ka ko da gudu ka tunkuɗa ɗan uwanka ya kusa shiga, ka bai doshi sahun farko, kai ka samu ka kai. Haka ake.
Da amma yanzu alhamdulillah ana samun sassauci, don da duk shekara sai yi mana turu, amma dai yanzu da sauƙi saboda a wannan bitai da ake musu jawo hankalinsu yana sa alhazai su gane cewa ba a barin kowa sai an kwashe shi, kuma kowa ya bi a hankali, in mota ta cika wasu su zo shi su tafiya. To wannan ya rage abubuwa. To da sun da ake wannan a mota can sama sai ga mutane har sama, to wani daga can da shi da harami wajen hawan ya kai can kolin, sai wani in gizo shi sai faɗo sai ya baje. To an aka yi rashin sa'a ka kara uku, ka ga ba maganar tafiya ka ci gaba da aikin haji, dole ka yi tahalluli nan take. An gane, kuma kai ka dawo kanka, kuma in Allah ya sa ka warke sai ka dawo ka sake cika shi. Ko kuma da aka taho da mutum sai ya some, an fahimta, sai ya some. Kun ga bayan da ya ɗauke shi a kai shi Arafa a dawo ya je ya jiwa ko ya ya some shi, tun da ya some bai warko ba sai bayan kwana 2 an riga an gama komi, har an je Arafa har an abin nan sai warko. Ana ce mai magani, ya ce mai magani, an gama zaman Mina, amma kuma ga ya riga ya yi haramin shi da hajji cikin ma haramin shi. To nan ya za a yi? In Allah ya ba shi lafiya sai ya dawo ya sake hajji. Kamar bawan Allah ɗan gari ne, wata shekara muna Mina sai ya samu matsala, wani ciwo, wani irin ciwo ne ya dawo ya taso mashi. Amma yi wa Allah, bayan Allah nan da yake tsaye suke, abinda aka ba shi estimate za a yi mai aiki tun daga nan Najeriya zai je waje a mai aiki wajen miliyan 20 da wani abu zai je a mai aiki. Amma da abin ya taso mai washe gari za a je Arfa, abin ya taso, aka ɗauke su gwamnati da zuwa suka kirawo representative namu da likitan da muka tayi da sai ya sa hannu, shi kuma nan take ya sa hannu cewa ya yarda a yi mai aiki. To dama aiki ne nan sai ya biya waɗannan maƙudan kuɗin ko babu. To ga yau ya taso, dole sai an yi shi. Su can kawai tun da dai Alhaji ya zo nasu bai biyan ko ɗari, aka samu za a yi aiki, aka sa hannu za a yi aiki, amma aiki yana da risk, yana iya mutuwa, yana iya tashi, shi yasa dole sai da aka samu an yadda aka ba ko tsaya ma consultation ba ga yan uwansa ko wani abu, aka yadda kawai a je a yi. In ma ka ƙyale shi ka ce kai baka yadda ba, ai na zai gangara. Don haka a je a yi mai kawai, balle an je da komi ga kayan aiki, suka yi aikin nan kyauta. Har muka taho muka baro shi can. Sai bayan mun taho aka bugo waya cewa ya warware, wannan cikin wannan satin rana kaza za a kawo shi Kano daga cikin Saudiya. Su suka biya komi, suka duk suka shirya komi, aka kawo shi, aka aje shi Kano, sannan aka je aka taro su, aka miƙa shi ga iyalinsa ba tare da ya kashe kwabo ba. Amma kun ga ai bai hajji ba. To wannan sai ya sake, kun ga ya fara yin aikin hajji, sai wannan lalurar ta taso, har ya sa haramin shi amma bai samu mai ba. To abin da zai yi shine sai ya samu dama sai ya sake maimaita aikin hajji. An gane, idan ko mutum ya shiga koma, ya sa harami ya yi komi, sai shiga koma, ko kafin ma ya sa harami, kamar bara akwai wata baiwa Allah, wata hajiya a Madina, mun taso daga masallaci sallar isha'i, mun wuto sai muka ga wata hajiya kamar baka haka, baka baka fata, duk mutane sun kewaye. Sai muka ce ya kamata mu je mu muna kauni ba ma sai muka shi Alhaji ya wuce, ƴan Katsina ce. Don haka muka ce a wannan ƴan Katsina ce, gashi gashi, suka ce to shi kenan ba damuwa, tun da an gane ƴan uwanta, suka ɗauke ta suka tafi da ita. Amma tun da aka kai ta ba ta ƙara motsi ba aka gama aikin hajji, ba ta ƙara sai numfashi kawai, ta shiga koma. Amma aka gama aikin hajji ban san me ake ciki ba. To kun ga irin wannan, wato ko da an riga an sa harami, in ka shiga wannan, in har ka farka daga baya, in dai an riga an gama hajjin, to sai ka sake shi.
Samu ka aikin hajjin ba bai yi ba. An gane ko? Wani lokaci aka tafi sai mutum ya ɓace, shi ma ya sa harami komi, za ana shiga hanyar Mina, an shiga za a tafi Mina sai ya ɓace. Ko kuma aka je Mina wajen hita yawo, daga nan ya fita ba a ƙara ganin shi, sai koma shi bai je Arfa ɗin ba. Duk a gama abin da ake yi bai je Arfa ba, su can a cinto shi bayan kwana ɗaya biyu za a cinto shi can cikin duwatsu wani wuri bai sai ba abin da ba su askarawa su gano shi su kawo. Ko a ce ma wani an zo za a je Mina, an shirya mutane sun yi toshi, sai ce bari ya je ya dawo. Daga nan ya harba ya ɗan samu matsalar kai ne, sai dai a cikin toshi can Jidda, ya ce sai taka ya ce ƙasa, wani ya kama hanya bai san inda za a yi ba, sai a ce toshi ko wajen Jidda ko ina ne. Bayan duk an gama abin da ake, sai a ce ga Alhaji kuna an gano shi Jidda. Kaga ga ya sa haramin shi, da haramin shi aka kawo shi. In aka zo aka yi wani ce kai ba da kai aka tafi da wani cewa baka je Arfa ba, duk ba inda ya je shi ne, tun da ya je wani wuri shi kenan. To kuma sa'an can ba a kidnapping, balle wani ya kidnapping ɗin shi ya ƙara mai bala'i ce sai an kawo miliyan kaza. Ba a yi, ba a sata mutane lahiya kan su. Mu ma Allah ya kauda mana, ko ba haka ba? Allah ya kauda mana kuma mu mun dawo cikin aminci. Mutum sai ya ɓace ta yi sai dai wani abu, amma dai wani ya cutar da shi yana da wuya ƙwarai da gaske, yana da wuya. Wuri ne da Allah ya ma aminci. Kuma da yawa da zama sun sha su tafi su ɓace. Idan sun ɓace, abin da suke ma wasu in mutanen ƙauye ne da Hilani da bare-bare duk ɗaya nan, in suka je suka ɓace, iyaka sai su yi kuɗin su, sai su miƙa ma mai kanti. In sun ga fenta ga ledi, sai su gwada fenta, su gwada biredi, sai su miƙa mai kuɗin ko duka gaba ɗaya, sai ya cinci daidai na fenta da biredi, sai mai duhun saura. In ka ga an cuce su, to mutanen mu ne da suka kai daga nan suka je suka zauna can, to su ne. Amma dai su yawanci mutanen sai dai ma lokaci in sun haɗa hannu waɗanda ba zahirin Larabawan ba, amma jajaye ne, su ma sun zo neman kuɗi, to suna iya gaba su su ƙwace kuɗin su abin da nasu. Amma dai in asalin yan can ne, da wuya. Don haka sai su ɗauki daidai kuɗin su sai su ba su. Kuma ko kwana nawa ka ɓace, za a ɗauko ka a maido ka dai inda kake. To a taƙaice, idan mutum ya harama da hajji sai ya samu irin wannan matsalar, ko ɗimuwa ko rashin lafiya ko wani abu, ga ya sa harami ya yi komi, amma sai bai samu ya je ya yi zaman Mina ba, ko kuma ana cikin zaman Mina ya ma yi zaman Mina, washe garin da za a ce Arfa ya ɓace, sai bai je ya Arfa ba, ko ga bai samu tsayuwar Arfa ba ta dare, bai samu ta rana ba, duka bai samu ba. Wannan bai da hajji na wannan shekarar. Ko da an gano shi na Arfa da dare, ko ba dama a mai da shi ya je ya zanna ya samu tsayuwar dare. Idan da dama aka yi maza aka kai shi ya je ya tsayuwar dare, ko bai samu ta rana ba, to sai ba da jini, ya samu hajji. An gane? Ko da ko minti 15 ya samu kayan alfijir ya fito, kayan alfijir ya fito, sai ya zo sai aka kai shi ya je Arfa, sai minti 15, ko bai roƙi komi ba, ya je ya tsaye minti 15, sannan ya dawo, to har yau ya samu hajji. An gane? Hajji wannan shekarar ta kuɓuta, ya tsira. An gane abin da ke ni? To kun ga kenan idan ba a samu zuwa Arfa ba kwata-kwata, to ba magana hajji, hajji ta ɓaci, saboda faɗa da mai tsana mace Allah da ya ce alhajju Arfa, shi hajji Arfa ɗin nan ne. Idan baka sami ta ba, to ba magana hajji. Allah ya sa mu dace. Wanda yasa nake ta sharhi da irin waɗannan bayanan, saboda kowane kuna muna burin ya samu zuwa ko ya ƙara kuma. Ko da ka je ka ɗan samu wani haske akan addinin Allah ya so, ba za ka samu matsala da yawa. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka mana. To sai aka ce idan wani ɓarna ta afku ga hajjin, to shi kenan.
In baka samu kai tsayuwar Arfa ba, to hajji ya ɓaci, sai ka sake shi a wata shekara. Idan mun diba Fawakihul Dawani, sharhin risala kenan, Fawakihul Dawani, to insha Allah za mu samu a cikakken bayani akan wannan. Juzu'i na ɗaya cikin Fawakihul Dawani, shafi na 367, Fawakihul Dawani, juzu'i na ɗaya. Sannan idan mun diba wani tayi da ake sai shi Al'idahu fi Manasikil Hajji wal Umra, shi ma juzu'i na ɗaya, shafi na 171, juzu'i na ɗaya, shafi na 171, shi ma cike yana cewa idza fasada al-hajj aw al-umra wajaba alayhi al-mudi fi fasadihi. Idan hajji ko umara ka ta ɓaci saboda wani dalili, wajibi ne ka ci gaba da shi haka haka gaba. Wajibi ka ba wajibi ne karama ta zuba banna, amma sai ka ba da badna, ba ka ba da raƙuma ko akuya ko sanuwa ko rago. Bayan lam yajid fa bil baqara, in bai samu kuduna ba, raƙuma, sai ba da sanuwa. An gane? Amma mu yanzu sai mu ce ba ka ba da akuya kawai, wanda yanzu yanka sanuwa Saudiya da kuɗin guzurinka, yau ina za ka yanka guzurin duka guda nawa ne? Balle yan kwanakin nan ma da kuɗin guzurin ake musu kwange. Bara ƙasa ga dala 500 haka ne na guzuri, ƙasa ga dala 500, 400 da yan kai. Bana ma ba ta wuce 500 bana ma, domin in ta wuce haka kuɗin hajjin za su ƙara sama. To kai da aka ba dala 500, duka in ka canza nawa za su kama da yadda wani 2,000 ne da wani. Nawa kuɗin abin nan take? Nawa kuɗin samuwa? Akuyan ma ba sai kai daga sai kai yanka ba. Akuyan ma mai mai kusassa ko rago, idan rago ne ma sai ya kai ɗaya dubu da wani abu. Idan akuya ce lafiyayya, ba kayan ba, don ci a zamanin in suka ta yi yawanci kayan ruwa suke yankawa ta ne 400, 300 da wani abu. Sai a yanke ta dai kawai, ko gurguwa ce tana ɗan tafiya ta ɗan haka, sai a shafta mata wuka dai ka dai za mu kai ba shi kenan ba. To amma in za ka je ka iske lafiyayya sassa ka yanka, sai ka kashe da 750 guda ɗaya. Sassa ne, an gane ko? To kai duka nawa aka baka? Ka sauke waɗannan kuɗin kuma ka yi, balle a ce ka yanka samuwa. Mun ga aiki ne da aka mu Najeriya dai in kai laifi sai mu ce to ka je ka yanka akuya, shi ma sai ka yi haka. To sai dai ka kiyaye dai ka kai laifi shi ya fi. Don in ta kama sai ka yanka, sai ka yanka. Kuma ba a yadda ka zo ka yanka a Najeriya ba, sai ka je kutubu ka sau ka zo nan ka yanke gaban mutane. In ba ya sanar kuma ka shiga cikin maciya. Ko ba haka ba? In can ake so ka ci, can ake so kai ka yanke, kuma in ka ci ba ka ci ciki. In ka yanke kai ba ka ci ciki. An gane abin da ke ne. Ka yanka can ka ba bukatan can, to kuma ba bukatan da yawa. Tukaron da ke zuwa suke zuwa maka yawa su larabawa ma ba ruwansu da su. Ko su tukaru in ka yanka ba ruwansu da yanci, duk yan ciki na ake barin su kawai ɗan tsakwaran nama ake baka saboda wadata garin daɗi da nesa. Yanzu muna yanka je cikin azumi, musamman cikin azumi, ka ce kana son kilo da yan ciki, ka ga yadda za a kai ma yanga a yanzu can ga su can ƙasa suke zube ga su nan ba da so. Ba a ci yan ciki, ba a ci. In an yanka kawai sai a hidda yan cikin can, naman kaɗai ake so. Kuma kai da kawa zai dama duka kawai kai da kawa balle yadda wani babbaka da an wuce wannan. Ko su ba su ci, ko magunan su can ba ruwansu da wani kai da kawa, na ruwansu da shi.
Sai dai tukarin ke ɗaukewa su, sai su je su gyara su ɗauko ma shi ne yadda ake dawa gida, su kama ka miƙa masu yar goma su ɗan ci wata ma su miƙa ma, kuma da fi su billahi suka same shi. Tunda ba sai da ake ba waɗannan don zubar da su ake. Kai ma don baka da kayan da za ka dafa da ka kwashe ka dafa, tunda kai ka san da ake cin su, ko ba haka? To ba abin dawa kana kallo sai dai su je su gyaro kansu komi su maka ɗin nan, su zo kuma ka mika masu yar 10 ko 15, su zuba maka ɗan plate ka lashe su sa ma tashi ka tashi kama gaban ka. Amma abinci ga yana kamar banza, nama ga yana ɗanye, musamman dai aka je aka yi hadaya aka yanka kayan nama ɗanye ga yana kana kallo ba yadda za ka yi. Kai ma kai ka naka sai ka bashi can. Yanzu da yawa suna cewa dama a kai su su ɗauko, ba su haƙƙi su ɗauko kawai. Allah sa mu dace. Kuma Allah kai mu lokacin da za mu diba mu ga ƙasar don mai ƙarfi waɗannan abubuwa. Komi ga nan baje-baje, amma sai mahandama sun rage. Idan mahandama suka rage, duk muna iya wannan. Dan mu ma muna da ci da samun wannan wadatar. Muna da shi. Mu da mu ma yi su ƙasar noma. Mu duk abin da ka shuka Najeriya zai fito. Duk abin da ka shuka. Kuma idan aka zo aka yi noma irin da zamani za a samu ɗimbin kuɗaɗe. Yanzu wani ɗazuma da safe da yake gaya mani cewa an ba mutane nan Najeriya nan cikin Katsina injina su noma. Amma babban matsalar shi ne su talakawan sai su haɗa kai da wasu tare da wasu 'yan siyasa kuma. Sai a shi injin abin noma. Abin da ake sai da shi za ka je ka sau 500, 500,000, amma sai su an so shi sai a zo a sai da shi 200,000. Sai zan shi mai noman na asali da ake so samu dan ai noma a samu sauƙi shi bai samu ba. Da haka sai a ƙarshe sai a waye gari wasu sai su kai wani ma sai sai da shi 100,000. Amma ka je ka je ka noma. Tunda shi ba ruwan shi da zuba mai, injin ne wanda ba ruwan shi da zuba mai. Eh? Sola ke gare shi ko? Ba ruwan shi da zuba mai. Iyaka kawai za ka zo ka abin nan. Kun ga idan da za a zo a yi noman tattasai da tumatir da shi, inda muna da kishi, da abin da maganar ci wani ya riƙa tare da ba ta taso ba. An gane ko? Da ba ta taso ba. Amma mutane sai su ƙi utilize abin yadda ya kamata. Sai wannan sai da wannan ne ƙarshe sai kuma ka sake iske su can inda ake saidawa an kai su, an kai can ba yi noma ba. To kiran da za mu yi da Allah ga talakawa da su 'yan siyasa, duk a riƙa zuwa har inda gonar mutum take a iske shi yana cikin aikin a bashi abu, kuma a riƙa bi a ga yana amfani da abin, in bai yi ba to abin da za a yi a amshi abin, abin da ya kamata ke a ba wanda ake ganin zai yi amfani da abu. Ta wannan zai samu ceci kanmu, kuma wannan zai samu cimma nasara ga abubuwan da muke ciki. A taƙaice dai, la yasilu hajju hatta yaltaqi al-khitanani, wa idha iltaqa al-khitanani fasada al-hajji wa wajaba al-ghurr. Hajji mutum bai ɓaci kwata-kwata haka kawai ba tare da an tsare shi ba, sai in saduwa ya da iyalinsa. Shi yin jima'i ko ta wani hali ya zo, ko ta halin halal ko haram, duka ya ɓata hajji. An gane ko? To idan kuma ka ɓata hajji ka sake jima'i, dole ka sake shi. Shine wato faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa atimul hajja wal umrata lillah, wato ku cika hajji da umara don Allah, ko da kuwa an samu wato lalacewa wajibi ne ku cika su, sannan ku rama kamar yadda sunna ta bayyana su. Wannan hadisin da na karanto shine yake ƙara mana sharhi ga jimlar da muka karanto ta jiya. Gobe in Allah ya so sai mu tashi jimlar gaba. Wadda ce fa in usirtum famastaysara min al-hadi. Banda makaranta ne dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana.
Na yau da kullum Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniya lahira. Kare mu daga talauci duniya lahira. Kare mu daga yadda na sani duniya lahira. Ka ba mu lafiya duniya lahira. Ka rufa mana asiri duniya lahira. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Ka sanya mu cikin bayinka na kirki. Ka yafe mana kusakuranmu, ka yafe mana zunubanmu. Allah ka zannar da jihar mu lafiya. Allah ka kwararo ɗimbin arziki a cikin wannan jiha ta. Ka zannar da arewacin ƙasar mu lafiya. Allah ka kwararo ɗimbin arziki ka cikin wannan arewacin ƙasa ta mu, inda matalauta suka fi yawa, marasa aikin yi suka fi yawa, waɗanda suka ba su samun damar yin karatu suka fi yawa. Allah ka yi mana waɗannan matsaloli. Ka zannar da ƙasar mu ta Najeriya duka lafiya, ƙasar Sudan, ƙasar Libya, sauran ƙasashe na musulmi. Muna roƙonka duka Allah ka zanar da su lafiya. Allah, inda ake fama da kashe-kashen mutane, inda har yanzu Isra'ila ke cin karanta babu baka. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta Isra'ila da duk wasu ƙasashe masu tallafa masu suna yin ma musulmi kisan wulakanci. Ya Allah, ka san su, ka san yadda suke, ka san makamansu. Makamansu ba komai ba ne wurinka ya Allah. Allah, muna roƙonka ka lalata waɗannan makamai da ƙarfinka ya Allah. Makamansu suke takama da su, Allah ka hana makamansu yi musu amfani ya Allah. Ka kare mu, ka kare dukkan al'ummar musulmi daga sharrinsu ya Allah. Mu da suke cinno mana bala'i suna can, su cinno mana kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da sace-sace mutane da suke cinno shi. Waɗannan ƙasashe masu cinno mana wannan masifa, Allah muna roƙonka kai maganin su. Duk waɗanda ke nan cikin gida suna tallafa musu ko su ne musu aiki ƙarƙashin CIA ko makamancin wannan, muna roƙonka ya Allah, ka san wani ɗan leƙen asiri kowane wanda duk zai zo a riƙa amfani da shi ana cutar da al'umma. Allah muna roƙonka Allah kai maganin shi. Allah bai gagara ka kowane ne, ka fi ƙarfin kowa ya Allah. Allah ka nuna musu su ba isasshe ba ne ba, kai ke isasshe ya Allah. Allah muna roƙonka kai mana maganin su, ka maida musu makircin su, ka cusa musu tsoro ya su su, ka cusa musu faɗa ya su su, ka kare mu daga sharrin su, ka shigaltar da su ga kawunan su, ka tseratar da yan uwan Falastinawa da suke cikin wani irin mugun yanayi na tashin hankali. Allah ka tseratar da su, da sauran yan uwa musulmi ko ina wanda ke cikin kunci da damuwa, Allah ka tseratar da su. Bayan Allah da ke nan cikin yanayi na gudun hijira, an koro su daga inda suke, muna roƙonka ya Allah, Allah ka sa su koma ga iyalansu lafiya. Batun mutuwa wannan gaskiya ne, ya rasu. Akwai wani bawan Allah da ya nan da muke tare da shi waccan shekara, liman ne wanda na muku bayani kan shi can baya, ɗan gudun hijira ne. To ina zaton baya da lafiya, da an ce ma ya rasu. To mu dai tabbatar ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, idan rasuwa ya Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Idan kuma yana nan da rai, to Allah ya bashi lafiya. In ajalin nashi ya zo da namu duka, to Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sauran yan uwa musulmi ko ina, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa musu mafita. Wanda ke yawo suna ta ganin ba an raba su da gidajen su da wuraren su, ba su da wurin zama a nan. Allah muna roƙon ka sa musu mafita da ƙarfin ikonka, ka taimake su, ka buɗa musu, ka sa musu mafita. Yadda aka samu fara samun sulhu a tare da waɗannan 'yan ta'adda a Jibiya da Batsari, muna roƙonka ya Allah ka sa ko'ina su aje makaman, a dawo a zanna lafiya, kowa ya ci gaba da walwalar shi cikin kwanciyar hankali. Da ƙasa da nan jihar mu da Zamfara da Kaduna da ko'ina, Allah kawo mana zaman lafiya. Borno, Maiduguri da suke ɗanɗana kuɗa suka matsalolin Boko Haram da Yobe da ina ne duka, Allah ka yi mana wannan bala'o'i, ka kawo mana zaman lafiya, kawo mana aminci. Masu haddasa wannan abubuwa ko su wane ne, Allah kai mana maganin su baki ɗaya. Allah ka kare mu daga sharrin makiya da na ɓoye da na fili da mutane da aljanu da dabbobi da komi da komi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah sa.